من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala wanda ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, a 8 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1447, ta kama kuma rana ta 27 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun littafin mu Al-Muqaddimatul Izziya na Abil Hassan Aliyu Al-Maliki. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya amfana da mu abin da za mu karanta. Babu rabi fi sawm, babu rabi, babu na huɗu, fi sawm, zai yi bayani kan abin da ya shafi azumi. Wa huwa al-imsaku an shahawatai al-batni wal farji. Abin da ake ce ma azumi a shari'a shine wa huwa al-imsaku, shine kamewa, an shahawatai al-batn wal farj, daga shahawoyi guda biyu. Shi ce shahawatai, ko kace shahawatayil batni wal farji, wato daga sha'awoyi guda biyu, sha'awan ciki da kuma sha'awan farji. Ana daga sha'awan ciki da sha'awan farji a yini, ma'ana da rana kenan ko. Yawman kamilan, yini cikakke, yini cikakke. Idan aka ce yini cikakke, da yaushe ne zuwa yaushe zama yini cikakke? Yawa, min ɗulo ilfajar sadiq ila gurubi shams, ko tun daga bullowan alfijir na gaskiya har zuwa faduwar rana. To wannan shi ake ce ma yawman kamila, yini cikakke kenan. Kuma zai yaka ne da niyyar taqarrubi ila Allah ta'ala, da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kenan da mutum zai waye gari bai ci ba, bai sha ba, yana cikin uzuri, yana ta harkoki waɗansu abubuwan su ɗauke mai hankali, bai ci abinci ba sai bayan faɗuwar rana, ya yi azumi ko bai ba? Me yasa bai azumi ba? Ya ci abinci ne? Me yasa zan bai azumi ba? Okay. Saboda ƙa'idar innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Saboda haka, saboda bai niyya ba. Kamar mutumin da ya zo ne, ni na ɗauko ruwa a buta zan yi alola, kai kuma ka ɗauko ruwa a buta za ka wanke jiki. Sai na wanke hannu, kai ma sai ka wanke hannu. Amma kai me nake yi? Ni kuma me nake yi? Sai na kuskura baki, kai ma ka kuskura baki. Na shaƙa ruwa, kai ma ka shaƙa ruwa. Na wanke fuska, ka wanke fuska. Na wanke hannu, kai ma ka wanke hannaye. Na shafa kai, ka shafa kai. Na shafa kunne, kai ma ka shafa kunne. Sai ka wanke kafa, sai na wanke kafa, kai ma ka wanke kafafunka cas. Duk gaɓoɓuwan alola na wanke, kai ma ka wanke. Ni ne ne? Kai ne kai? A to ai duk gaɓɓai ɗaya muka wanke. An gane da kyau? Saboda bambancin mene? Niyya. Kenan za ka iya samun mutane guda biyu suna aiki iri ɗaya, amma wani zai samu lada, wani ko bai da ladan ko sisi. Misali, yanzu mun zo karatu ne, a duk wanda ya zo don Allah, don ya fahimci addini, yadda zai bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, ya kuma gyara kurakuran da yake na yau da gobe, to kaga zai samu cikakken lada a wurin Allah subhanahu wataala.
Wanda kuma kawai ya zo ne don wata manufa tashi ba Allah ba, ba ne da zai gyara rayuwarsa ta addini ba, shi kuma ladan zai samu? To amma ai sun zo da su aka zauna a fara da su aka tashi, me yasa? Niyya. Shi yasa suke cewa fanniyatu shartun li sa'iril amal biha salahu wal fasadu lil amal. Haka suke cewa malaman usulu, suke cewa anniyatu sharɗun, niyya sharadi ne ga dukkan ayyuka. Biha salahu wal fasadu lil amali, saboda ita ne aiki yake inganta, kuma da niyya ne aiki yake ɓaci. Saboda duk lokacin da zaka aiwatar da wani aiki, ka yi ƙoƙari ka inganta niyyanka, ya zama niyyanka, manufanka shine neman yardan Allah. An gane ko? Ya zama niyyanka, manufanka shine neman yardan Allah subhanahu wataala. Kar ka nemi yardan mutane. Su mutane ba a iya gamsar da su. Kun ga wani ce mutane
Ba a gamsar da su.
Gayatun nas la yudrak. An gane ko? A gamsar da mutane, kowa ya gamsu da kai, da kai mutumin kirki ne, a'a, ba wanda ya taɓa samun wannan a tarihin duniya. Kai ba ka samu ba. Yi ƙoƙari ka gamsar da mahaliccinka. Shi Ubangiji yana gamsuwa. Shi idan kai dan shi, shi zai yadda, dan shi ya san ka ciki da waje. An gane? Amma ƙoƙarin ka sai ka gamsar da mutane, sai ka yarda da su, sai kowa ya aminta da kai, a bata maka lokaci zaka sai ka ga wani ce ka gan shi shi na Allah. Na fata an gane da kyau. Sai ka ga dura ma ashar. An gane ko? Saboda haka ba wanda ya taba samun gamsuwa daga mutane. Yi ƙoƙari ka gamsar da Ubangijinka. Kaji? Da ce akwai wani mutum da kyakkyawan halayensa da kyawun na halitta da kyawun ɗabi'a da mu'amala yana sa kowa ya da shi, da kowa ya da Annabi Muhammadu. Na fata an gane da kyau. Amma duk Allah fa da kansa ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai ɗabi'unka lalle kana kan waɗansu ɗabi'u, waɗansu halaye masu girma. Amma tare da haka, saboda tsaban tsana da ƙin sai da aka kore shi a garin. Sai suka ne?
Kore shi a garin.
Suka kore shi a garin saboda addini. Aka yi ƙoƙari kawai ka gamsar da Allah madaukakin sarki a matsayin shi na mahalicinka. Abin da ake cewa azumi shi kamewa da sha'awa guda biyu, sha'awar ke sha'awar farji ko kuma yini cikakke. Yaushe ne yini cikakke? Tun daga bullowar alfijir har zuwa faduwar rana. Bi niyyati taqarrubi ila Allah, da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah. Fi ghairi zamanin haidi, amma banda zamanin haila. Ma'ana ita mace idan tana cikin jinin haila to ba za ta yi azumi ba. An gane? Ko da wannan azumin kuwa na Ramadan ne, ba za ta yi shi ba. Wan nifas, haka nan banda kwanakin nifasi, zamanin nifasi. Ma'ana macen da ta haihu ba za ta yi azumi ba. An gane ko? Sai wannan jinin ya ne ya ɗauke mata. Wa ayyamil ayad, da kwanakin idi. Kwanakin ne idi. A ranar idi ba yin azumi jama'a. Ranar idi ba yin azumi.
Wanda ba su ga wata ba.
An gane? To a wannan shaz da sun riga sun fita daga ciki, sun ware kansu daga cikin uwansu musulmai. A ga sun riga sun raba kansu da wa musulmai yan uwansu. Kuma za su sama cewa yi wasawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yafṭirun nas. Ina ba ta an gane da ke. Ranar idi ba a ne ba yin azumi. Kaka ɗauka wannan mu kanmu mun sha zuwa masallaci idin da azumi lokacin mu ma sai an gani ne. Ko gane ba ne? Lokacin muna yara, muna makaranta, sai mun gani irin mu. Eh, a wai aka yi mutum da karatu mana, karatu ne yau da gobe. Ina fata an gane ke. Kullum ai kana karatu kana addu'a, kuma Allah ya daura ka kan daidai, ko ba haka ba? Allah ya nuna ma abin da kake na kuskure ka gyara. Kullum kana karatu kana wannan addu'a ne. Shi yasa kullum kuma idan muka karatu sai mu ƙoƙarin mu dabbaka shi a aikace. Saboda wancan haka muka ga malaman mu waɗansu daga ciki suna yi, To da muka taso ko muna karatu, sai muka gano cewa wannan abin da suke shi kuma ya saba ma shari'a. Shikenan, sai mu ci gaba da bin su akan haka nan. Wannan shi yasa banda kwanakin idi da ko lokacin shekara muna Kano fa, duran lokacin muna Kano, duk in sarki zai hawa, an sarki zai yi sallah, ranar sallar sarki, yau sallar sarki, yau ranar sallar sarki muke cewa. Saboda haka idan za mu je mu cika wannan tsakanin titin titi da wannan titin na wanda ya fito daga Kwari ya nufi a ainihin IBB, za mu je mu cika nan, muna kallon sarki na sallah. Kawai kallon su muke zuwa muke, wallahi muna kallon su a matsayin waye? Batattu ne. Ina fata an gane da kyau. Amma ana karatu kuma ana addu'a, ko ba haka ba? So kullum kai ƙoƙari Allah kai ta addu'a, Allah ya daura ka kan daidai abin da kai. A saboda haka kun ga ranakun idi ba a ne ba a azumi. Sai dai shi ranar sallan idin layya, shi ana kame baki, ba a cin abinci sai an dawo masallaci. Kaga shi ba yini ne kamil ba, na ɗan lokaci ne ko? Allah ya samu dace. Wani sawmi salasatu arkan, azumi yana da rukunai guda uku. Azumi yana da rukunai na? Yana da rukunai guda uku. Al-awwalu, rukuni na farko, al-imsaku anil muftirat, kamewa daga abubuwan ci, kal jima, kaman jima'i, wa ikhrajul mani, da fitar da mani, wal mazi, da fitar da mazi, wal qai'i, da amai, wa isalil akali, da sadar da abinci, wa shurbi, da abin sha, au gari ma ko su, ila halqi, zuwa makogoro. An gane? Ko abinci ko abin sha, duk wanda ya shiga ta baki kai makogoro, ya bata mene? Ya bata azumi. Haka nan duk mutumin da yake azumi kuma ya je ya yi jima'i, shi ma azumin sa ne ya lallace. Haka nan wanda ya je ya fitar da mani, ko da ba ta hanyar jima'i ba, shi ma azumin sa ne ya lalace. An gane ko? Haka nan wanda ya fitar da maziyi, shi ma azumin sa ne ya lalace. Haka nan wanda ya kakalo amai da gangar, shi ma azumin sa ne ya lalace. Haka nan wanda ya ci abinci ko abin sha, shi ma ya ne azumin sa ne ya lalace, inda da gangan ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Min alfammi, wato ya ci wannan abincin ko abin sha ta baki, wal anfi, ko kuma ta hanci, wal uzni, ko ta kunni, ma'ana ya zuba shi ta kunni amma ya wuce ta ina? Ya shiga makogoro ya wuce. Wal aini, ko kuma abin da ta ido ya shiga amma kuma ya wuce ta makogoro. To wannan shine abu na farko a rukunin farko daga cikin rukunin azumi, kamewa daga ne daga dukkan abubuwan ci ko. Asaniya, asani, rukuni na biyu cikin rukunin azumi, an-niyya, shine niyya. Fala yasihu sawmun biduniha, saboda azumi baya inganta ba tare da niyya ba. Azumi baya inganta ba tare da niyya ba, fardan aw nafalan, azumin nan na farilla ne ko kuma na nafila ne, in dai ba niyya to azumin nan bai inganta ba. Wa yushtaratu fiha an takuna muayyana, an sharɗanta cewa niyyan nan ta kasance abin ayyana ba haka ayyana a zuciyanka, bi an yanwi ada fardin, shi mutum ya bayar da farilla na Ramadan masalan, wato ya niyyar ba da azumin watan Ramadan a misali kenan, ya niyyar ba da azumin watan Ramadan a matsayin farilla, zai ayyana wannan wa zuciyarsa. Ita kuma wannan niyya fala tasihu naharan, ba ta inganta da rana, sai da yaushe? Sai da daddare. Jazimin, wato kai tsaye yana mai kulla niyya mai ƙarfi. Fanniyatul mutaraddida batila, niyyan da ake kai kawo a cikin ta niyyar ɓatacciya ne. Ma'ana za a yi azumi yau ko ba za a yi ba, sai mutum ya yi sahur a haka nan, an gane? To wani niyyar ɓatacciya ce. Ita niyya kai tsaye ake yin ta direct. Wata niyyar da ake kai kawo a cikin niyya ɓatacciya ce. Faman nawa lailatar shakki, wanda ya yi niyya a daren shakka. Kun san da ba social media, ba rediyo, ya ka ce yau 29 ne Sha'ban, Ana sa ran gobe za ta tashi ne da azumi idan an ga wata ko? To shikenan, sai aka waye gari ranar 30 ke ko kai kuma ranar sai ka ce to tun da gobe ana iya ganin wata kuma ana iya ne ana iya kuma rasa ganin wata, to saboda haka kawai bari kai niyyar azumi, in an ga wata kana azumi, in ba ga wata ba fa ba ka azumi. Mun gane da kyau? Kaga niyya ne, amma akwai me? Akwai at-taraddud, akwai kaiwa da dawowa a cikin wannan niyyar. Wannan niyyar ɓatacciya ce. An gane ko? A irin wannan yinin ba a tashi da azumi, ba a niyyar azumin farilla. Abinda ake shine za dai a kame ba za a ci komai ba har sai rana ta daga. Idan rana ta daga ba a samu labarin ganin wata ba, shikenan sai a ci gaba da cin abinci. Tunda ka san da idan an ga wata a nan, to kuma za a hau jakuna ne a yi gabar, wasu su yi yamma, a je faɗan cewa an ga wata a wuri kaza. Ba ka ci abinci ba sai gobe da safe, ka yi azumi kenan? Ba ka yi azumi ba. Saboda me yasa? Saboda ba lokacin azumi ba ne, dare ba lokacin da ake azumi ba ne. Da yaushe ne ake azumi? Da rana ne. Shine ma'ana zamanin sau wa huwa min tulu'il fajr sadiq ila ghurubi shams fi ghairi ayyamil haidi. Amma su ma din banda kwanakin haila, banda zamanin haila. Duk wanda take haila a wannan kwanakin ba za ta yi azumi ba. Wa nifas, haka nan kuma kwanakin da take jinin biki, ma'ana jinin haihuwa, shi ma ba za a yi azumi ba. Wa yawmil fitri, haka da ranar sallah karama. An gane ku? Ranar sallah azumi, ita ma ran nan ba za a yi azumi ba. Wa yawmin nahari, haka ranar layya, ita ma ran nan ba za a yi azumi ba. Wa yawmaini ba'dahu, da ma yini biyu da za su biyo bayan ranar sallah, ranar layya, kwanaki biyu bayan ranar layya, shi ma nan ba zai yi azumi ba. Ligairin mutamatti, in dai ba ya yi tamattu'i ba ne. An gane? Wanda ya tamattu'i kuma Allah madaukakin sarki cewa man tamatta bil umrati ila hajji faman saysara ila fa man lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. To shi idan mutum ya yi tamattu'i bai samu abin da zai hadaya ba a wajen aikin haji, to zai iya yin azumi tun daga washe gari ranar 11 ga wata da kuma ranar 12 ga wata. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To wayannan su ne rukunin azumi guda uku. Akwai mai tambaya? Alaikum salam.
Malam, kamar wanda wannan ranakun, ranar azumin, ranar sallar yanka, sallar layya. To amma ranar da shi a da azumi da kafa na kashe wani. Amma ranar zai riska mai kuma ranar sallah, zai aji azumi ko zai dora azumi shi?
Kun ga da ya ce? Misali, mutum yana azumin kafara, sai ya zama kuma ita ranar layya ta zo mai a ranar yana cikin wannan jerin azumi, to zai aji azumin koko zai ci gaba da azumin shi? Ba zai aji ba. In gane da kyau? Saboda wannan azumin kafara ne, wajibi ne. In ya aje guda ɗaya kuma ya ɓaci duka. Ina ba ta gane da kyau. Allah ya shirye da mu.
Wannan tambaya wai hukuncin mace idan ta buge mutum a mota ya mutu, ita ya za ta yi?
Wa hukuncin mace idan ta buge mutum a mota ya mutu duk ɗaya da hukuncin namiji.
Idan ya zama kuma tana
Idan tana cikin azumin kafaran kuma sai haila ya zo mata, to za a azumi da haila ne? Ai kaga wannan wani abu ne wanda ba ta kakalo shi ba, wani da bayan da ta iya. An gane mutu kyau? Saboda haka tun da haila ya zo, za ta aje azumi sai ta yi tsarki ko ta ɗaura ta ci gaba, kuma an bai lalace ba. An gane da kyau? Amma kai kana haila ne? Kai ma ka haila, saboda haka ba da maka aje, in ka aje kuma ya lalace.
Ya azumin kafara.
Eh.
Haila zai ta tashi.
To ba dole yayi. An gane ko? Tana cikin azumin kafara sai haila ya zo, sai ta aji, tunda ba ta azumi da jini ba yi. Allah ya shirye da mu. Kuma dole ma sai haila ya zo mata, inda lafiyar ta ai, inda ba ciki take da shi ba, tunda me za a azumin wata 2 a rayuwa, akwai haila na wata 2 ma cikin a jere. Allah ya sa mu dace. Fasalin haila, insha Allah, yustahabu taqdimu fitr, an so Buɗe baki, wa ta'khiru suhur, wa ta'khiru suhur, da kuma jinkirta sahur. A cikin gaggauta buɗe baki ba a nufin ka ci abinci rana bata faɗa ba fa. An gane? Abin da ake nufi shine rana na faɗuwa ka ajiye azumi domin ka ci abinci. Mutumin da ya zama tun safe yana ibada ta azumi, to ai na buƙatar da rana ta faɗa ne ya buɗe baki. Kuskure ne babba kaji mutum ya ce wai shi ba zai yi buɗe baki ba sai an fito sallar magriba, sai an fito sallar me? Magriba, a lokacin ne zai ci abinci. Ce ya ce abin da ce idza qimatis salatu wa hadartumul asha'a, idan aka tsaya da sallah aka yi kama, sai kuma ga abinci an zo da shi na dare, annabi ya ce ku bar sallan fa da bil asha, ku fara cin abincin tukuna.
Allahu akbar.
Kun san me yasa? Sallah ta ruwa. Allah ce fa idza ma'antum saqinus salam, idan kuka samu natsuwa to ku tsaya da sallah. To wanda ya azumi tun safa har ya kai magariba rana ta fada, da Allah bai ma tare da shi. Wani gwaninta zaka yi wa Allah ka ce sai ka fito sallah? Shi Allah ya san kana da rauni, wa kulikal insanu da'ifa, an halicci mutum shi da rauni ne. Saboda haka ka ci abinci, kai buɗe baki, ka sha ruwa, ka dan sha dan koko da kosai, ina fata an gane kyau, sai ka shiga sallah da natsuwa. Idan haka kawai an ce idan abinci ya zo kuma lokacin sallah yayi, an kira sallah, ku dakatar da sallan ku ci abinci saboda ku shiga sallah a cikin natsuwa. Ya kake ganin wanda kuma shi azumi yayi?
Ba da wala. Allah.
Ga abinci ka ce mai a shiga sallah. An ce mara da mace da gona ce kai duk ba hankali, a raba hankali. An ce to an kawo abinci, an ce kuma ya gama ci a tafi gona, ya ce kai shi ba gaskiya raba mai hankali. To ga abinci ya zo, ga shi kuma ka ce a shiga sallah, kaga ka kasa hankali. Allah ya shirya da mu. Saboda haka rana na faɗuwa kai buɗe bakinka. Wata akiru sosai kuma jinkirta sahur. Ba a bukatan cikin dare ka tashi kawai ka ce kai kai sahur cikin dare. A'a, abin da ake buƙata shine ka jinkirta sahur ɗinka har sai ya je dab da bullowan alfijir. Kun san dalilin haka? Saboda duka shi Allah madaukakin sarki baya so ka sha wuya ne. Shi yasa, saboda in ka ci abinci ƙarfe 12 dare ka kwanta, kafin asuba ba ka ji yunwa ba, kaga zaka waye gari already ma da yunwa ne. To amma idan ya zama ka ci abinci ne, misali mu ce alfijir na bullowa ƙarfe 5, to sai ka gama sahur ɗinka bai saura kwata. An gane da kyau? Ka gama sahur ɗinka 5 saura kwata, kaga akalla tsakaninka da bullowa alfijir saura minti nawa? 15. Ko kuma ka gama sahur ɗinka 5 saura minti 10. An gane da kyau? Za ka kuskure baki ka je ka yaro, za ka zo ka jira. Ina fata an gane da kyau. Kaga za a yi sallan asuba da ƙarfinka, in ba ta kama ka ba, kuma gari zai waye da ƙarfinka. Saboda kafin ka fara jin yunwa rana ta yi ne ta daga.
Mutum na iya ce ƙarfe 3.
Ni fa misali na ce ƙarfe 5, kuma yanzu din ma da mutum na kullowa ƙarfe nawa ne? 5 da 'yan mintuna ne. To kai maganar ƙarfe 3 kuma ma Nura dai, ai ba ƙarfe 5 ba ƙarfe 3 ba, ko ƙarfe 5 ne ma za ka iya ci abinci. Ai shi ne ba. An gane ko? Sannan kuma kenan ba gwaninta ba ne mutum ya ce ni ba na yin sahur ai. A'a, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sahur fa inna fi sahuri baraka, ku rinka yin sahur saboda a cikin sahur akwai albarka.
Na'am.
An gane ko? Ko da akwai wanda idan sun ci abinci suna cutuwa, to ko wani ka sha mana. Ina fatan gane, sai ka samu albarkan da Annabi ya ce akwai ta a cikin yin sahur. Kai ka ɗauka wani gwaninta ne kai baka yin sahur. A baka burge Allah ba. Shi Allah baka burge shi ba, kai sahur ɗin ka kawai ka cika koshi. Ina fatan gane da kyau. Yawa, ka waye gari da ƙarfinka. Allah ya sa mu dace. Sannan kame harshe an yi daga ƙarƙashin maganganu, ma'ana da ba ta da amfani kawai ka ce ta kana azumi, an so ka Da kuma alfasha, duk wata zance na batsa da wani alfasha ba su mai azumi ya ringa yi. Wannan tun da ce mustahabi ne mai azumi ya kame baki su, to da baya azumi kawai sai ta yi kenan, haka ake nufi? To yake nufi hazayan ba? Eh, magana da maganganun da ba su da amfani, alfasha kenan, maganganun banza. Ina ake nufi kenan?
Ba kawo waken shi kai ya zuzzuga wancan.
Yawa, shi ma wanda baya zama ana so ya kame baki, amma bukatan haka ya fi gawa da mai azumi. An gane ko? Saboda abin da yake na ibada min alqawli, na zance, duk wata magana da duk wani zance da zai yi, to kare ya zama yana maganganun banza ko maganganun da ba su da amfani. Wa tarku siwak bir rutbi, sannan mustahabi ne ya bar yin aswaki da danyi. In zai yi aswaki to ne itace busasshe. To yanzu kenan idan yayi da danyen azumin ya lalace? A'a. Amma me aka fi so? Yayi da ne busasshe. Amma ba da zai yi danyen ma ba za ka ci azumin shi ya lalace ba. Wa tarkul mubalagati fil madmara, da barin kaiwa matuƙa wurin kuskure baki. Shine mai kurdu yake cewa la yubaligu sa'imu fil madmara, ko mai azumi ba zai kai matuƙa wajen kuskuren baki ba. Me yake nufi? Mai azumi ba zai kai matuƙa wajen kuskuren baki ba.
Tun yi shakwara.
Haka ne? Eh?
Yawan kuskura baki kai kenan.
To in yawon baki shi ya kafe fa? In yawon baki shi ya kafe fa? Ya me ke?
Wannan lalura ne saboda ba mai wata.
Eh. Yawa, kada ya riƙa cika baki da ruwa ya zama har wajen kuskura zai ne. Ba zai kwantar ba. A gani? To kenan zai maka kenan kuma kenan wanda baya azumi shi zai kai ne? Zai kai matuƙa wajen kuskure baki. Na? Yawa, an gane ku? Amma shi banda mai azumi shine ma'ana wa tarkul mubalaghati bil madmara, da barin kaiwa matuƙa wurin kuskuren baki, wal istinshaqi, da kuma barin kaiwa matuƙa wurin shaƙa ruwa. Mai azumi kare ta kai matuƙa wurin shaƙa ruwa, na ke nufi? Yawa, saboda kada ya ja ruwa ya wuce masa ne na ƙogoro naka, kare kai matuƙa wurin kuskuren baki, sama sama wajen shaƙa ruwa, sama sama kawai ne ya ɗan shaƙa ya face. Wa sawmu yawm Arfa, sannan an so yin azumi ranar Arfa. An so yin azumi ranar Arfa da gairi da haji, ga wanda ba alhaji ba, mana ga wanda ba yana wajen aikin haji ba. Kenan wanda yake wurin aikin haji zai yi azumin ranar Arfa? A'a, ba zai yi ba. Waye aka so ya yi azumin ranar Arfa? Shine wanda bai samu damar zuwa aikin hajjin ba. To Allah ya samu dai mun sami ku. Wa yawmi Tasu'a, sannan kuma an so yin azumin Tasu'a, ranar 9 ga watan Almuharram kenan. Wannan azumin ranar Tasu'a an so yin sa, kamar yadda Manzon sallallahu yake cewa shi azumin ranar Arfa yana kankare zunubin shekara 2 ne, da shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa. Azumin ranar Arfa kadai. Ina ba ta gane da kyau. Ina kankare azumin zunubin ne shekarar da ta gabata da kuma shekara mai zuwa. Idan dai ka nisanci manyan laifi, to da wannan azumin ƙwaya Allah zai kankare maka ƙananan zunuban shekara 2. Za a fi mashi ƙwarai kwa. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Sannan azumin Tasu'a shi ma sunna ne, mustahabi ne, wa Ashura, da kuma ranar azumin ranar Ashura. Shi ko azumin ranar Ashura manzo Allah sallama yayi umarni kuma da ayi. Amma shi azumin Tasu'a ranar 9 ga wata manzo sallama bai yi ba, amma dai ya ce la in baqitu ila al-qabil la asuman tasi'. Yace idan Allah ya kai ni shekara mai zuwa to zan azumci 9 ga wata.
Kaga da yayin 10 10 ko ranar 10 ga watan Almuharram, sai ce to amma in Allah ya kai ni shekara mai zuwa kuma zan yi azumin ranar 9 da 10. To kuma sai bai kai shekara mai zuwa ba. Kenan kai ka kai shekara mai zuwa ya kenan? Sai kai 9 da 10. An gane ku? Wa salasati ayyam, wa salasati ayyam min kulli shahri, da azumin kwana 3 na kowane wata. Kowane wata in ya kama kai azumin kwana 3. An gane? Wala taktassu bil ayyamil bid, amma ba keɓance cewa sai ranakun haske ba dole. An gane da kyau? In sun samu ne an fi so kai sa wannan kwanakin na haske, ranar 11, 12, 13. An gane ku? Idan kuma bai samu ba, ba dole ba ne sai wannan kwanakin, amma dai ana son ka yi azumin kwana 3 na kowane wata, saboda ka'idar Allah da yake cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da hasana ƙwaya ɗaya, to za a ninka mishi ita 10. Kenan idan kai azumin kwana 3, kowane kwana ɗaya za a ninka ma ita 10. Kai azumin kwana nawa kenan? To duk mutumin da yake yin azumin kwana 3 duk watan duniya, idan ya kama a fayil ɗin shi, ya je filin alkiyama zai ga bai taɓa shan ruwa ba, kullum azumi ya yi. Ina fata an gane da kyau. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya azumin kwana ɗaya tak don Allah. Azumin yaushe? Kwana ɗaya tak don Allah. Ba'ada Allahu wajahu 70 kharifan, Allah zai nisanta fuskansa daga shiga wuta shekara 70.
Allahu akbar.
Allah zai rabu nisanta ka da wuta tafiya shekara nawa? 70, saboda kai azumin yini ɗaya tak don Allah. Kenan me ake buƙata? Kyautata niyya, ya zama niyyanka kayi don Allah. Ina ba ta an gane da kyau. Ka yi ƙoƙari niyyar ta zama don waye? Don Allah, tunda Allah shine zai ba da me? Sakamako. Allah ka ba mu iko. Saboda kun san shi azumi a cikin ibada da ake da gangan jiki, to ba mu yin azumi. In dai ibada da ake da gangan jiki ne cewa, to wallahi ba mu yin azumi. Musamman azumin nafila, tunda shi zaka zo cikin mutane 10 sai kaga ku biyu ne kuke ku uku, sauran mutum bakwai kowa da ci abincin shi. To kaga ni ko zama kai kaɗai. Wala yukrahu sawmi la sawmu yawmil juma'a, ba a karhanta azumta ranar juma'a ba munfaridan shi kadai. Ka keɓance ranar juma'a kawai ka rinka yin azumi, wannan ba karhanta ba. An gane? Ranar juma'a ka tashi da azumi kai juma'a juma'a kadai, to wannan ba karhanta ba, ba makaruhi ba ne. To ka bauta wa Allah ce ba da kuma kai don Allah, shi Allah haka yake mana Kabiru.
Na san wani bawan Allah ne wanda shi ranar juma'a yana tashi da azumi.
Ya ba ta an gane da kyau. Saboda ba karanta yin haka nan ma. Wai kurahu zawqul milhi, amma an karanta ɗanɗanon gishiri da azumi. An karanta masa ne ɗanɗanon gishiri. In ya ɗanɗana fa, azumi ya ɓaci? Sai ya haɗiye? To ya zai wa majjuhu, sai ya tofar. Ya gane kyau? Makaruhi ne ɗanɗan gishiri, amma ya ɗanɗana to na zai ne ya tofar. To tun da za mu ci gishiri, siga fa? Na'am. Wa muqaddimatil jima', sannan muqaddimatil jima' abubuwan da ake don motsa sha'awa tsakanin miji da mata kafin a kai ga haɗuwa. Kun gane kuwa? Shi ne muqaddimatul jima', wannan wasan da ake na motsa sha'awa. To shi ma makaruhi ne, an karhanta shi da azumi. Kal qiblati, kamar kiss, kai kiss din matanka kana azumi, wannan makaruhi ne. Wal mubashara, da rungume ne, runguma. An gane? Ka rungume ta kai kiss ɗinta ana azumi, makaruhi ne wannan. Wa tafakkur, haka da tunani kawai kamar ka tunanin kyamaci ko kana tunanin wani abu da yake gudana tsakanin kai da matanka, Shi ma wannan makaruhi ne. Wan nazar mustadam, da dawwamamman kallo, duk inda ta bi kana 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 binta da kallo mai. Eh, duk da kana kana binta da kallo kuma da azumi a wannan kai so ne ka bata azumi kawai. A gane ko? Wani mula'aba da wasanni, wasa, an gane kyau, tsakanin miji da mata, miji da mata, wasa ba halal ba ne? Halal ne. Bari ma ya daga cikin abubuwan da yake ƙara ma aure danko da armashi, wannan wasannin da kake gani, an gane ko? To amma da azumi ba makaruhi ne. Shi ma an karanta ne fa in uallimati salama, in an san cewa za a kuɓuta, za a yi wasan kuma a kuɓuta, shi ne makaruhi ba. Ma'ana za a yi wasan amma ba abin da zai faru, an san haka, an tabbatar da kai ta ba abin da zai faru. Wa illa, idan ko ba a tabbatar da cewa za a kuɓuta ba, ana shakkan cewa kuma zai iya faruwa, fa yuhram, fa yahrumu alaihi zalika, to an haramta masa yin haka duka. An gane? Da kibda da runguma da tunani da kallo da wamanne da wasanni makaruhi ne in an san za a yi ne, in an san za a yi ne za a kuɓuta. Amma in an san ba za a kuɓuta ba, ne haramun. Dan komai na iya faruwa. Wala yufdi sa'im al-mutadawwi li azimatin aw ghayriha. Mai azumin nafila ba zai aji azumi ba, ba zai aji azumi ba li azimatin, saboda kawai ya ga abinci na sha'awa, sai kai barin aji azumin mutum da nafila ne, aw ghayriha, ko waninta, kawai wani abu ya bashi sha'awa kawai ce kai barin aji azumin nan kawai. An gane da ke, tunda ba farilla ne. A tun da ka riga kai niyya ka ɗauki azumin nafila, dole sai ka kai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To idan ya ɗau azumin da niyyar bai da wani aiki da zai yi da zai sha wahala. Kuma sai waya gari kawai aka ce akwai aikin bai wa.
Yau za a yi azumi da wuya kenan, malam Bukari. Yau za a yi azumi da wuya kenan yau.
Ala dole ne sai ya azumi.
A sai kai dole. Ƙwarai kuwa. Ai za ka yi azumi da wuya kenan yau. Na ba ta gane da kyau.
Ne zaka mai.
Idan ma ka je ka ɓata wannan azumin, wallahi sai ka biya. Wallahi sai ka rama shi. Ba ka fara haramuwa ne kawai. Sada ai niyyar ka kar ka kai wa Allah mai kenan, kar ka kulla alƙawari tsakaninka da Ubangiji subhanahu wataala. Haka mutum ba zai aje ba.
Allah ne na nafila ne.
Na?
Da yawancin dai nafila ne mutane sukan yi.
A'a, in dai kai niyya ko ka aje wannan azumi sai ka rama shi. Wa yana rufa alaihi bi talaqi thalath. Idan mutum ya rantse zai yi saki uku wa matansa, awil itiki, ko kuma zai iyanta baiwarsa ko bawansa, hunnita, shikenan za a tabbatar masa da haka, tunda ya riga ya raci ne hunnita, ya riga ya kulla me an kulla, ya kulla rantsuwa, to shikenan hunnita, za a tabbatar da wannan abin da ya rantsi akan shi. Illa an yakuna adu walidaihi, sai dai in ɗayan iyayensa ne, ko shekara ko malaminsa ya sa shi ya haka nan, fa innahu yudi'uhu, to zai masa da'a, idza kana ala jihi rafa, idan ya yi hakan a bisa fuska ta tausayawa ne, lai idamati sawmihi, domin dawaman azumin sa. Malaminsa ne ko mahaifinsa ya ga cewa wannan matan ya tare da ita wallahi ba zai azumi ba saboda jarababbiya ne alaji. An gane da kyau? To yanzu a tilasta mishi rabu da ita shine yafi, ko abin shi ta sha azumi?
Ake shi ne kawai ta bai.
Eh?
Ake shi kawai ta bai.
Ya tafi rawi.
Ya balaguro da cikin shi.
Ya tura shi kawai ce ka je wuri kaza kawai ka zauna.
An gane da kyau?
Ka je neman kuɗi.
Azumin farilla kenan.
Eh?
Azumin farilla kenan.
Azumin farilla mana dama. Azumin farilla mana. Eh? Ko kuma shi da kanshi ya rantse cewa wallahi tallahi azumin nafila ne, amma ya rantse cewa sai zai aji azumin nan. An gane? Ya rantse zai aji azumi, to zai aje ko ba zai aje ba? An gane? To zai aje azumin nan. Sai dai idan uwa ne, idan iyaye ne ko malami su tilasta mishi cewa ya aje azumin nan saboda wani dalili, saboda sun ga ya galabaita. An gane? Kila ya kai azumin nan kuma yana iya faruwa. To kuma azumin nan nafila ne. An gane da kyau? To ko ya rantse ba zai aje azumin nan ba, za a tilasta mishi ne ya aje shi, ya aje wannan azumin. Kenan da iyaye da malami suna da dama idan suka ga mutum zai galabaita kuma azumin na nafila ne, sai na mishi ne ya ajiye shi. An gane ku? Saboda tausayawa. To amma kaka fa, shi ma zai tilasta mutum? A'a. An gane ko? Wata mutum tilasta mutum? Iyaye kowa ko malami. Kenan malami ya fi kaka ƙarfi akan mutum. To malami yana da gado, yana da gadon mutum? To kaka fa?
Yana da.
In aka yi wani juyi sai zai gado. Allah ya shirya da mu. Wa man afṭara fi nahari ramadana, wanda ya je ya ci abinci da rana a watan Ramadan amdan da gangan, aw sahawan ko da mantuwa, wajaba alaihi qada'uhu, to ya zama wajibi gare shi sai ya rama wannan azumin na da ya sha, wannan azumin da ya sha da gangar ko da mantuwa, dole sai ya rama shi. Wa ya afamu in kana amdan, sai dai kawai inda gangar ne to ya samu zunubi kuma. Wa tajibu alaihi kafara, kuma kafara ta wajaba gare shi idan da gangan ne. Kun gane ko? Kuma zai kafaran nan bi ahadi thalathati ashiya, da ɗayan abubuwa guda uku ne. Zai kafaran nan da ɗayan abubuwa guda uku ala taqir, a bisa zaɓi. Zai zaɓa a cikin wannan abu uku da za mu karanta, wanda ya fi mai sauƙi sai ya ɗauka. Wa hiya imma it'amu 60 miskina, ko dai ya ciyar da miskinai 60, ko dai ya ciyar da miskinai 60, kullu wahidin muddin, kowane ɗayansu zai ciyar da shi mudda ɗaya, bi muddihi sallallahu alaihi wasallam, da muddan ma'aiki tsira da mutalar sabata gare shi. Wa huwa afdalu, wannan ciyarwan kuma shi aka fi so, shi ne falala.
Daga kafara.
Ƙwarai kuwa. Aw siyamu shahrayn mutatabi'ain, ko kuma yayi azumin watanni 2 jere da juna. To ko ya azumin watanni 2 jere da juna, shi mutatabi'ain, masu biyan juna, kwana 60 kenan. Aw itqu raqabatin mu'mina, ko kuma ya iyanta baiwa, ya iyanta wuya mu'mina kamila ghaira mulaffaqa, wato wadda take cikakkiya, wanda babu wani sofani na yanci a tare da ita. Ya je su baiwa, tsantsan baiwa wanda ba wani sofani na bauta a tare da, ba wani sofani na yanci a tare da ita, ya je yanta ta. Kenan da zai je samu wata baiwa, ita ta mutum biyu ce, amma ɗaya ya ce ya iyanta ta, ɗayan ko bai iyanta ta ba, Sai je sai wannan tayi. Me yasa?
Ba cikakkiya ce.
Saboda ba cikakken baiwa bace ta wannan. Rabinta yanci ne, rabinta ne bauta. An gane da kyau? Baiwa ce zai siyo, tsantsan baiwa, salimatan, kubutacciya, wanda babu wani aibi a tare da ita. Ba zai je siyo gurguwa ba, saboda gurguwa za ta ne za ta yi arha. Ba zai siyo mai ido ɗaya ba, saboda mai ido za ta ne za ta yi arha. An gane ko? La tustahaqqu bi wajhin, wanda ba ta cancanta ta kowace fuska a iya ta a matsayin kafara. An gane ko? Zai samu baiwa ce tsantsa wanda take cikakken bauta, mumina, sai ya yanta ta. To wannan ɗayan hanya uku kenan zai kafara: ko dai ya ce da miskini nawa? 60, ko kuma ne ko azumin watanni 2 jere da juna, ko kuma ne ko kuma ya yanta baiwa. Wani ne sauƙi a wurinka?
Kuma ce shekara.
Shekara da ƙwarar kuwa, shekara da.
Kaga alhamdulillah ya samu
Malam, na ka iya cewa lokaci.
Za ka iya sosai ma, za ka iya auna rana ɗaya, ka auna mudda 60 ɗin, ka raba ta, ko mutum biyu ka ba su yayi 30 30. Na ba ta an gane da kyau. Allah ya shirye da mu.
Sai a samu guda 60 ɗin ko ne daban-daban.
Na'am, ba lalle ba ne haka, ba lalle ba ne haka. Abin da aka ce ya tsamu 60 na miskin, ce da miskinai 60, ko mutum ɗaya da ka ce da shi so 60 yayi. A ce mene?
Yana Ramadan amdan amsa.
Eh.
Wani cikin hukuncin.
A ai ya ce maka wa ya afamu in kana amdan, kaga ya ce maka in sahun ba ne ya afamu. Inda gangar ne ya sha ya ci abinci da rana, yana da zunubi. Inda mantuwa ne fa kenan. Inda kai sai ya ce maka kuma ba zunubi, ba zunubi a wancan.
Ba mai.
A da ya ce wajaba alaihi qada'uhu, su ɗan Malikiya suna da ra'ayin cewa duk mutumin da ya ci abinci da rana da mantuwa sai ya rama azumi. Wanda ra'ayin ɗan Malikiya ne. Ko da mantuwa ne, in ka ci abinci ko ka sha abinci, sai ka rama azumi. Wannan ra'ayin Malikiya ne. Na'am, za ka rama ƙwaya ɗaya ba kafara. Ka gane da kyau?
Ko kuma ta wuri kenan.
A sosai ma kuwa, saboda akwai hadisai ƙara sun tabbata daga manzon sallama alaihi yake cewa man afṭara fi nahari ramadana nasiyan falyutimma sawmahu inna ma atamahu Allah wa saqahu. Duk wanda ya ci abinci da rana da mantuwa a watan Ramadana, an gane da kyau, to ya cika azumin sa, Allah ne ciyar da shi ya shayar da shi.
Wannan hukuncin ya hau kan wanda misali ya zo kuskure yana kusan baki sai ruwa ya ƙwace mishi.
Ya shafe shi mana, ai ba da gangar ba ne ba shi.
Ya shafi wannan hukunci.
Eh, ƙwarai kuwa. An gane da kyau. Amma su yan Malikiya ba, ko da mantuwa ne ruwa ya wuce maka, sai karama wannan azumin.
Mu kenan kuma.
Allah ta yi ka. An gane ko? Da wannan ne muke cewa zancen da ya fi inganci shi ne duk wanda ya ci abinci da rana da mantuwa a watan Ramadan zai cika azuminsa ne, ba zai rama ba. Ina ba ta an gane da kyau. Amma fa saɓanin fatawan Malikiya, su ra'ayinsu shine ne mutum ya ci abinci da mantuwa zai rama azumi. Allahu alam. A lokaci yayi.
Daidai ma an gama da babu.
An gama babu insha Allah, sai mu tashi babu itikaf ko. Allahumma salli ala Muhammadin.
Kamar misali wanda ya ci abinci da rana, sai ya ci abincin da zai wahal da shi. Mai maiko wanda kamar da misali dambu. Dambu shi zai da ruwa ke ci. Bayan ka ci dambu ka ƙoshi gam, da ruwa ake bai zaka.
Eh. Shikenan sai ka shikenan ka shi da mu ka koshi.
Zaro idan mutum ya ga zai wahala zai iya shan ruwa zai rama azumi.
Idan ya zama larura ba, in ya zama azumin ba zai yiwu a haka ba. An gane da kyau?
Yana ganin makila zai iya mutuwa.
To shikenan sai
Kan ya ciki da dambu ba
Ya zama larura kenan. Allah ya shirye da mu. Ka saka kai da wani, wallahi yana azumi ne fa, ya ci ya kira mai awara, Ya ci awara ya ƙoshi, ya ɗauko wani sha, ga can sai ta mai kai na shekara azumi ce, amma ba kai banza. Wallahi wani ya ci awara ya gam auren wurin, ya ɗauko ruwan sha, ce wai kai ne shekara azumi ce, amma ba kai banza. Kana kai da ka bari sai ya sha ruwan tukuna sannan ka tuna mun. Kaga da ya ƙuri ya bar shi ya sha ruwan shi tukuna ya danna auren. Ba ka laifin komai, laifin me yake da shi? Ya zai ke kan kamanta sai na tuna maka? Allah ya shirye da mu.
Ba dama ni da na mantuwa, kai in kana sane ka tada ni.
To dole sai tare kai, amma shi ne ke tambayar ka.
Kai na ruwanka.
Suka ƙyale shi sai ya sha ruwan ka tuna mushi.
A'a, in dai ni mai tunatarwa ba ni da laifi, ai shi ke.
Laifin me kai?
Ka dai wulaƙanci ne kawai.
Na yi bakin ciki. Na yi rusharin kwantare.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuransu. Ya Allah, ka shigar da su cikin aljannan firdausi. Waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su. Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyar su. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdausi. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu aminci. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka kare mu daga wannan fitintunu da bala'o'i da ke addaba mu a wannan ƙasa. Allah, muna roƙonka ƴan uwanmu da ke hannun 'yan kidnapping, Allah ka kuɓutar da su. Ya Allah, ka kubutar da su. Ya Allah, ka mai da su gidajen su lafiya. Allah, ka dawo da su cikin iyalansu cikin aminci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Akwai ɗaura aure na gidan Dauda Magaji